Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi'u darajatil wadudu. Kashfil ummati Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Ina gaishe da mutanen duniya gaba ɗaya. Na yi kwana biyu ban yi bidiyo ba. Muhammad naku ne. Akawun ɗina da kuka sani, Malam Muhammad Maiduguri. To, akawun ɗin dai ya samu matsala. To, ba mu san menene yake faruwa da akawun ɗin ba. Sai na ce a buɗe mun wani kawai. Ba rufe akawun ko kuma ɗauke akawun ba fa, kuma me suka yi da yardan Allah ba zan daina ba da magani ba. Saboda na yi wa Ubangiji alkawari. Sirrin da nake so in ba da yau shine ana kiran wani ice bi da saraki. Bi da saraki kala uku. Akwai bi da saraki wanda kanshi za ka ga yana wuta da daddare. Akwai bi da saraki wanda tsakiyansa ne kawai yake wuta. Akwai bi da saraki wanda jijiyoyin shi shine yake wuta. Mai gida, idan za ka yi abu ka fahimta sosai sai ka ɗauka. In ba haka ba, za ka shiga hurumin kanka, za ka shiga hurumin kanka, sannan ka shiga hurumina. Ba dole ba ne, babu lalle ba dole. In kai niyya na ce, in ba ka yi niyya ba ka bar shi. La dirra, la dirara. Kafin in ba da bi da saraki, akwai wani wanda ya yi min waya musamman, ya ce yana son ruhanai, ruhanai na la yastaghfannahum. La yastaghfannahum, wayansu suna amfani da shi ta ɓangaren ciwon kai, ciwon haƙori, ciwon jiki, yanayi. Saboda la yastaghfannahum yana da, in ka ɗauki hindin shi 10 ne, kusa 10, ko kuma za ka caka sau 10. Wasu kuma suna neman wuƙa na yankar dabbobi, shine kamar wuƙa na mahauta. Kafin ka yi amfani da waɗannan duka ka nema ruhani shi. Ruhani gungurungum ne zan baka yanzu. Kai da baka da fahimta, ka fahimta, kai da kake da fahimta kuma. La yastaghfannahum, ruhanansa suna cikin ruwa ne. Idan an ce ruwa, ba ruwan famfo ba ko kuma na rijiya ba. Ruwan da hanyar ruwa yanzu. Idan an ce hanyar ruwa, kamar ruwan da yake tafiya, ba ruwan da yake tsaye ba. Ruwan kogi yana tafiya. Ko da yanzu war haka ya tsaya, idan ruwa ya dawo zai tafi. Ba wai ruwan da aka yi ruwan sama ba yana guduwa, ba shi ba. Ruwan da ruwan kogi zai yana wucewa. Ko da ya tsaya, ai in wani ruwa ya zo ya ƙaru a kan shi zai wuce. To, a gun ne ake yin sadakan la yastaghfannahum. La yastaghfannahum, kaga la yastaghfannahum, idan ka samu ruhani la yastaghfannahum mai gida, billahi lazi, idan kai almajiri ne irin mu, ko kuma kai wani ne daban mai neman biyan buƙata, ba za ka ƙara cewa wani kaza kaza ko na ba wani kuɗi na ya cinye, ina kiran shi a waya yana danna mun busy ba. A'a, na ba da kuɗi na an cinye, an damfare ni. Kowa da yanayinsa ne. Duniyan nan ma nawa take. Ka shiga asibiti, ka kai mutumin ka asibiti, ka siya magungunan asibiti, a sa drip, a sa waye waye, sai ka ga mutumin ya rasu. Ai ba ka isa ka ce likitocin tunda mutumin ya rasu ga magungunan ma ba ya amfani da shi ba, a ba mu kuɗin ma, ai ba ka isa ba. To, aikin malintan ma fa haka ne, sai Allah ya yarda fa. Sai Allah ya yarda, ba ruhani ba. Ko ifiritu ne da kai, sai Allah ya yarda. To shine wayansu ba sa iya fahimtar shi, wayansu kuma nasu mugunta ne. Allah ya sa mu dace mai gida. Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mu dace. Ka gane? La yastaghfannahum, a ciki aka cire la yamassuna fiha nasabun wa la yamassuna fiha lughubun. A ciki aka cire. Binciken da ake yi yanzu na ajiye gashin kaji, gashin kaza tara. Idan an ajiye a ƙasa, a kife ƙwarya, a karanta ayan, in an ɗaga za a ga guda tara sun tsaya, ɗaya a kwance. Sai a ce maka ka gani yanzu ma a kwance kake. Ka ga wayannan dai sun tashi da kansu, amma ka ga ɗaya a kwance. To, in ba ka yi kaza ba kaza, ƙarya ne.
Gaskiya ba ne. Gashin kaza baya tashi ya tsaya da kansa. Amma in baka samu ruhani ba, bare taɓa yiwuwa ba. Amma ƙarya ne. Ruhani ne yake yi hakan duka. To in ka samu ruhanin nan, ban ce ka cuce wani da shi ba. Ana duba da shi. Bincike gaba ɗaya ma gaibu ne. Duka, duka 124. Bincike 124 ne. Duka gaibu ne. Na Allah shine gaskiya. Abin da Allah ya ƙaddara shine gaskiya. Kun fayakun. Ka fahimta yanzu? To, kar ka zo ka ce na ruɗar da kai, ba ruɗar da kai ba, fahimta nake bayarwa a cikin magana. Mai hankali ne zai iya gane abin da nake nufi. Bakin ruwa, me za ka kai? Ba za ka siya komai ba. Za ka aske kanka ne. Ba kai ne kake son ruhanin ba. Za ka ƙona gashin, ka haɗa da tawada. Za ka rubuta la yastaghfannahum 1113. Ka wanke ruwan rubutu, ka juye ta a cikin wani roba ko ƙwarya ko kwano ko roba ko wani abu ne dai. Idan yamma ya yi kafin ranan ya faɗi, kaga ranan ya yi ja dai zai faɗi, shine za ka je bakin ruwan. In za ka karanta la yastaghfannahum, la yastaghfannahum, la yastaghfannahum ƙafa 1000. Ka juye ta a ruwan. Ba ka juye ba sai ka ɗiba ruwan kogin daban. Ka je da shi gida. Carbin da kake wuridi da shi sai ka saka ruwan kogin ka bar shi. In ya kwana, in gari ya waye, ka cire carbin, ka rataye carbin. Ruwan da ka cire carbin a ciki za ka nemi wuri mai tsarki sai ka yi wanka da shi ko da rana ko da daddare. Carbin ka bar shi sai ya bushe. Mai gida, idan carbin ya bushe sai ka ɗauki carbin. Ka fara amfani da la yastaghfannahum ka gani. Gaskiya ne ko ƙarya ne? Ka gwada. Za ka ga ikon Allah. Za ka ga ikon Ubangiji. Shi yasa na ce duk yanda kake ba za ka iya sanin komai ba. Duk yanda kake kuma, duk yanda ɗan adam yake, kar ka raina kowa. Ina kan bi da saraki. Bi da saraki ana amfani da shi ta ɓangaren samun kuɗi. Ana amfani da shi ta ɓangaren samun ƙarfin maza. Ana amfani da shi ta ɓangaren samun milki da ɗaukaka. Milki da ɗaukaka, menene milki da ɗaukaka? In kana so ka yi amfani da shi da milki da ɗaukaka, sai ka samu ƙwai a cikin ƙwai. Ko na agric ko na kajin gida, ƙwai a cikin ƙwai. Masu siyar da shayi yawanci suna samu, amma sai ka karanta ƙwai tukuna za ka samu. Duk ƙwayin da ƙwai yake ciki yana da tabo. Tabon ba za ka taɓa gani da rana ba sai da daddare, sai ka haska. Sai an haska ma. To wannan mun karanta shi ne. Kai da baka karanta shi ba, kafin ka fahimta zai ɓata ma lokaci. Amma ɗan ƙararrami ne yana cikin ƙwayin. Ba ma yellow, ba fa yellow ba nake magana kai ba fa. Yellow, a tsakiyan yellow yake, shi ma yana da tauri. In ka fasa ma za ka ga ruwa a ciki. In ka samu wannan, in ka samu wannan da bi da saraki, mai gida, za ka san Ubangiji yana da iko. Bi da saraki ba ko ina ake samun shi ba. Sai gawa wanda ya mutu da kanshi. Ya daɗe fa. In har ciyawa ya fito, damuna ya yi. Ka san akwai wurin da yashi yake binne abu ai. In har yashi ya zo ya binne, damuna ya zo ya yi, an yi ruwa, ciyawa ya fito na shekara na farko, shekara na biyu tukuna bi da saraki zai fito a wurin. In kana da bi da saraki wani ya isa ya ja da kai, mai gida, ka kira sunan mai shi ka sa wuta ka gani mana. Abin da ka faɗa Allah zai masa abun a takin a wurin ma. Ai ba sai sa wani suna ƙarya ba, yana da bi da saraki, yana da kiran kasko. Maganin kiran kasko, bi da saraki duk ɗaya ne. Ni zan fasa ma ƙwai yanzu, duka ɗaya ne. Babu bambanci. Duka ɗaya ne. Bi da saraki, kiran kasko. In ka zuba a ruwa, abun da ka yi niyya, abun za ka gani a ruwan.